Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To, sunana dai Garkuwa Ibrahim Babuga, kuma zonal vice chairman na APC, ko da an sauke mu yanzu an ba mu rikon kwarya na North Zone, kuma shugaban Nasiriya ta ƙasa 2023 insha Allah in Allah ya kai mu. Kuma ni dan Naija ne, kuma mutumin Rijau.
No. Za mu iya cewa kasantuwar kai yanzu haka kai ne shugabar wannan ƙungiya ta tafiyar Nasiriya, za mu iya cewa a nan jihar Kaduna. Ya kaga kamun ludayin gwamnatin APC, musamman ma daga matakin jiha ta nan Kaduna?
To, sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. Mukan gwamnatin mu ta APC, wannan abin kuna shi Namadi ya iya gaya mana cewa wallahi lokacin da aka kai gwamnati, lokacin suke da kuɗi, lokaci ya kamata su yi, amma ga yanzu ba su yi ba. Yau ga Malam Nasiru El-Rufa'i ya zo ya ba wani history Kaduna wanda bai yi tsammanin ba za a samu wani gwamna irin shi. Sai mu tambaye shi, mai girma Excellency, me yasa ka faɗi haka? Ya ce ya tunanin lokacin da su suna da kuɗi, amma suna gudun kasu taɓa gidan wani, za a ce ga gidan wani janar ne, ko gidan ga former sanata ne, ko former gwamna ne. Ya ce amma ga Malam Nasiru El-Rufa'i, shi da ya zama cewa don Allah ya kai, ga shi ba ruwan shi, ku gidanka ne, wane ne in ya biyo zai biya ka, zai aiki, kuma ba ruwan shi da kai sanata ne, kai dan majalisa ne, kai former, ba ruwan shi. Da haka mu muna jin daɗin Malam Nasiru El-Rufa'i. Da Allah bai sa ya mana irin ga aiki a Kano ba, mu APC da mun ji kunya. Allah ya sa ya wanke mu. Ya Allah da ya bashi iko wannan Malam Nasiru El-Rufa'i, Allah ya baka ikon zuwa ka zama bilayin Allah sa da muna maka fata alheri.
Wani aikace-aikace ne kawo yanzu za ka iya nunawa a matsayin wanda gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i a jihar Kaduna?
To wallahi ni ko diyarka kace zaka bani, kace faɗa maka irin aikace aikacen da Malam Nasiru El-Rufa'i yayi, wallahi zan iya kawo maka dan suna da yawa.
To, mai sauraro zai so ya ji ko da ɗan kaɗan ne ka lissafa, kila idan shi ya gani ko kuma kunnen shi ya ji.
To, na farko dai akwai Kafancan, sannan kuma akwai Gonin Gora, sannan kuma akwai Rahin Guza, akwai Kawo, akwai Rigasa. A ban magana mu shigo Labintis, a ban magana mu biyo Dan Bushiya, a ban magana mu zo Kawo, abu kai a ban magana mu zo Yakubu Ganwai, a ban magana mu ɗauko kai. Idan na faɗa maka aikin da malam kai yanzu, na rantsi da Allah da kana da ɗiya da sai ka ɗauka ka bashi.
Wasu na ganin cewa kamar tafi da gwamnatin Malam Nasiru ana tuka gaba ne baya na warwarewa, domin kuwa ana rubuta waɗansu wurare da rushe-rushe, kuma kawo yanzu ba a kai ga mai da su yadda suke da ba, ko kuma a yi fiye da yadda aka same su.
Amma da ina tsammanin kai kana ganin kamar musulmi ne, kana jin tsoron Allah ko baka ji tsoron Allah? Yanzu kana iya cewa hanyoyin nan da Malam Nasiru El-Rufai kai a ce baka bi ko guda ba? Kai na ka in tambaya, kai dan jarida, kai min tambaya. Idan ka ce min wallahi to na da sai ce malam bai komi ba, ka ce dan girman Allah zuwa da kai har zuwa wuri na malam bai aikin komi ba, baka biyo da hanyar da malam ba, malam ya kira ka ya ta a buɗe ne.
Na biyo, mutane suna batu ne akan musamman.
Yanzu abin magana mutane, kai naka magana da kai yanzu, kai ka bi ko baka bi ba?
Na bi.
Kai alhamdulillah, to mun wuce wannan, mu je wata tambaya.
Mu je batun kasuwanni ne. Mafi yawancin waɗansu ƙananan 'yan kasuwa suna kukan an rushe kasuwannin nan, har yanzu ba a kai ga da su ba.
To, tun da ka yi wannan tambaya, yau Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya sa kai ne kakkare da kakkare, kuma kai kaga dama yanzu mai ɗorin kai yanzu ya ɗora kai yanzu ka miƙe, za ka yi ɗora miƙa yanzu? Za ka kare kuma a ɗora kana wayo Allah, kuma sannan a zo a kara a ɗora ka kuma kana jin daɗin, amma ga kana kuka. Yan kasuwa su yi haƙuri, za su yi dariya. Wa gwamnatin tamu mai adalci, wallahi wurin malam wallahi sai su yi dariya. An baro local yanzu, malam yana hita ƙasashen waje yana ganin me aka yi, yana ɗauko mana samfur, ba mu iya gani sai zuwa yanzu. Kamar kai ne yanzu idan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimake ka, banci ya taimake ka sai baka wani aiki na gwamnati, baka sanin cewa aiki na gwamnati yana da amfani sai ran da ka bar shi, ka ga ya zaka zama.
Baka ganin cewa wasu za su ce a matsayinka na jigo a jam'iyyar APC mai riƙe da wata kujera a yankin arewacin ƙasar nan, kuma ka rungumi tafiyar Malam Nasiru, kamar ka ɗauki wani ɓangare?
Daga yau in kana son aje tahiyar APC, ni tahiyar malam in rungume ta don tahimin.
Na Me ke janyo maka ƙwarin gwiwa ta tallata Malam Nasiru a shekarar 2020?
Abin da ka jami'in dibo na wurin, duk mutumin da zai zo mun je Jaba, ya ce yan Jaba, in dai mulkin ga daga naka nema, in don Allah ne naka nema mulkin ga, Allah ya bani. Ya Allah, mulkin ga inda zan yi zalunci ne, ya Allah ka bani. Allah ba a mai gatsi, kuma Allah ɗauka ya bashi wannan abin kawai ya sha. Kaga imani da Allah ya ishi mutum. Ba ya kai kuka wurin ku ba, ba ya kai kuka wurin wancan ba. Allah nan da ya halice mace, ya Allah, ga mulki da naka nema, idan na gaskiya ne, idan adalci zan yi, ya Allah ka bani shi. Ya Allah, wannan mulki idan ba adalci zan yi ba, ya Allah ka bani. To Allah ba za ka je ka tambayi Allah ne? To shikenan, mu je gaba.
Mu tafi batun gwamnatin tarayya. Gwamnatin ta jam'iyyar APC, za mu iya cewa yanzu kusan shekaran ta 6 da waɗansu 'yan watanni kenan. Kawo yanzu a matakin tarayya, za ka iya nuna mana ko kuma bayyana wa mai sauraro manya-manyan ayyukan da gwamnatin ku ta yi?
Shin ka zo ne ga tambayar jinin Sardauna ne, ko ka zo ka tambayar tarayya in san hirar da yi da kai? Yanzu mun ka ce min za ka zo hira akan Kaduna.
Na'am.
Shin ka tsallake ka ba wanga ha ka ka tsallake ne ka ba wanga shugaban ƙasar da muka ne dan ne baka kyauta min ba.
Ai, mai sauraro-
Idan kana son mu yi hira da kai, ka ce shugaban kasa muna jin watsa da shi 2023. In kai haka sai mu hira da kai, idan ba ka so sai mu bari.
A matsayina na ɗan jarida, idan na ce za ka rantsar da shugaban ƙasa, kamar na yi kamfen ne.
Ka yi kamfen, to dama mi ka fito yi? Ai duk wanda ka sani sai dai ba ka iya bayyana ta. Ka ce min shugaban kasa Malam Nasiru El Rufai 2023, ni ka ga zai yi Abuja idan Allah ya kai shi?
To idan kaddara Malam Nasiru El Rufai
Ni na kaddara tun da Allah, ai ni ba shakka wurin Allah mulki.
Shugabancin Najeriya, me kake ganin?
Sai ka ja ya kaddara wannan, ka ce Allah ya ba shugabancin Najeriya, dan ni Allah na sai na ba wurin shi na roka.
Malam Nasiru El Rufai.
A'a, ka dawo shugaban ƙasar mu na gobe in Allah da 2023, shikenan sai mu je hira.
Shugaban ƙasar mu na gobe.
Alhamdulillah.
Allah ya yarda.
Na'am.
2023. Idan Allah ya bashi wannan kujera.
Na'am.
Waɗanne abubuwa ne za ku saka a gaba ya zama na cewa su ne ajandoji ko kuma ƙudurorinku da za ku kafa a kansu domin tallafa ma al'ummar Najeriya?
To, na farko yanzu idan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya nufa ya kai mu da rayuwarmu ya ba shi shugabancin ƙasa, na farko muna roƙon Allah ba shi lafiya. Na farko muna roƙon Allah ya ba shi mashawarta na gari. Na farko muna roƙon alƙawalin da ya yi wanda Allah ne ba shugaban ƙasa, Allah ka ba shi iko ya cika waɗannan alƙawalin nan. Muna roƙon ya Allah kai ya ɗauka wancan ɗan uwan shi ne, wa ƙanan shi ne, dama malam bai da haka nan ga ɗan uwan matar shi ne. Muna roƙon Allah ya tsaya adalci, dan ko Allah ba shugabancin nan rata ce kiyama sai Allah ya tambaye shi. Tambayar nan da Allah zai mashi, muna son gaban Allah ya ba Allah amsa. Na yi bakin gwargwado na adalcin da ka sa in yi.
A matsayin ku na mabiya malam waɗanda kuke tare da shi yau da kullum, wai me ke bashi ƙwarin gwiwa ne yake yin ayyuka irin wanda yake yi ba tare da waiwaye kowane ne a gefen shi ba?
Kai, alhamdulillah. To kaga yanzu da kayan min haka nan, da ina da mota ƙasa sai in ba ka zo ka zo magana gaskiya. Ai bi wannan wurin, ai shi adili kaka tambaye shi. Ni na tambayi malam face to face, na ce don Allah malam, in kana da inda aljanu ne kawo ma kuɗi, don Allah ka faɗa ni ma in je in ma in je karɓa. Na ga yanzu lokacin mulkin nan ba lokacin kuɗi ba ne, amma ga malam kana ta ɓarko aiki, wai don Allah malam, waɗanda aiki da ka ɓarko, don girman Allah hanyoyin kai, don Allah ina ka samu kuɗi? Ya ce wallahi Garkuwa, ina da kuɗin, na riga waɗannan budget ɗinsu, na riga na gama wani aiki, ina da waɗannan kuɗin. Na tambayi da Allah faɗa min, shin aljannan nan gaba zaki ko kudu ko yamma? Ya ce Allah dan da ya halice mu, wallahi shi ya kawo hanyar da ina wannan aikin kuma ina da kuɗin.
Garkuwa, aikin da jam'iyyar APC ke yi ko kuma Malam Nasiru ne ya saka 'yan adawa a jihar Kaduna suka yi gum da bakin su, ko dai akwai wani abu ne a ɓoye?
Mu ba mu da yan adawa, kai ka faɗi yan adawa. Yan adawa ma su yi shiru ɗinsu. Yanzu yan adawa da suna abin nan sun dawo suna salati, suna cewa ya Allah gafarta wa Malam Nasiru El Rufai, ya Allah ka ba shugaban kasa. Ni yanzu Kaduna ba mu da yan adawa, in kana da shi kawo mana. Dan PDP ne, dan wane ne, dan APGA ne, yanzu ya dawo sai ce sai malam, sai malam shugaban kasa. Akwai wani da san dan PDP, dan gani kashi ne, da yanzu kira mai gwamnati yana jin kunyata. Don Allah kira mi shugaban kasa 2003. Tun lokacin yana shekara 70 bai taba ganin abin da aka yi jihar Kaduna sai malam. Da haka muna fata mu ba mu da yan adawa. Yan adawa mu mun ɗinki APC ne, PRP ne, APGA ne, sun ce sai malam, ni ma na ce sai malam. Kai baka ce sai malam Allah da in kuma ka in Allah dai shikenan mu ci gaba.
To in Allah ya yarda sai.
Alhamdulillah, to sai shi.
Na'am, za mu iya cewa waɗansu na ganin ayyukan ku kun fi takaita su a waɗansu wurare ne daban-daban, kamar yadda ka faɗo garin Kaduna, Kafancan da Zaria. Sauran ƙananan hukumomi akwai ayyukan da aka fara amma ba a kai ga ƙarasa su ba.
Alhamdulillah, idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa kana ɗan gari, Kai dan ina ne?
Ni ɗan Saminaka ne.
Nan Saminaka ne. Don Allah, idan kana son Saminaka, ana aiki ko ba yi? Tambaya kawai ba ana yi ko? Alhamdulillah. To abin da ka so da kai yanzu, idan ka tashi aure, daga ina za ka yi aure?
Wannan kuma sai Allah.
A ai dole in kai dai kana son ka zama cewa kai kama garin kara. Ni na tashi aure daga Neja na fara yin aure, to kai ma ka yi daga Saminaka din. Malam ya fara da cikin jihar Kaduna, yana roƙon Allah kafin ya ƙara waɗanda shekarun, Allah ba shi iko wadai ka yi ƙauyuka yi, Allah kuma ya ba malam madadin wanda malam ya ɗauki aikin ga shi, kuma malam ya gama aikin Kaduna, wanda zai kuma ya faɗa ƙauye. Haka muka fata wurin Allah. Kuma malam, duk wanda ya ce za a yi a jihar Kaduna, ya je zo ruwa ƙasar shi, in Allah da Allah zai ba shi wannan gwamna, saboda kyakkyawan niyyar shi, saboda kyakkyawan malam. Ka iya tunani, akwai lokacin da aka zo wannan masallacin Zaria wurin Idi, aka zo ana alƙunut cewa bai biya kuɗin fansho, bai biya kuɗin ya kori makaranta, ya ce don girman Allah kar su zaɓe shi. Mu ba mu san inda Allah ya kawo malam ƙuri'un nan malam ya zama gwamna ba. Sai ni tambayi malam, sai ce a to la ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ai Allah in kana tashi yana tare da kai. To su suna ina? Ina alƙunutun nasu? Kaga da malam yana yi don Allah, Allah ya taimake shi, kuma sun dawo sun haɗe suna yin malam ɗin.
Jam'iyyar ku ta APC a jihar Kaduna, za mu iya cewa akwai gunaguni daga waɗansu ɓangare. Ya kake ganin kuke tunkaran wannan lamarin?
Kai kaga akwai gunaguni? Kai kana da 'ya'yanka a cikin gida, kai ka san 'ya'yan naka gaba ɗaya ba za ka zauna lafiya da su? Kana da mata a cikin gidanka, in sun kai biyu uku, za ka nan lafiya ba gunaguni? Ai siyasa duk lokacin da ana gunaguni to nasara ce. Da haka nasara ce malam ya samu. Amma in siyasa ce a ci shiru, wallahi ba mai ji. Siyasa ce wadda ana gunaguni, wani ya ce kaza, me yasa malam bai sa na wuri kaza ba? Ni ma da na koyi irin aikin da ya yi, malam me yasa ni bai je hani ne wani ba, saboda in ɗauki aƙida irin ta malam. To wanda ba sa shi su ne masu gunagunin, kuma su yi haƙuri, su ma Allah da za mu sa su.
Jam'iyyar APC kawai yanzu an fara gudanar da rajistan katin zama ɗan jam'iyya. Ya kuke ganin yadda aikin ke tafiya?
Ni ma na baro to da na nuna maka, ni ma yanzu na ji na to tun jiya. In ka ga mutane sun yi min alfarma na cewa kowa bilayi, in ka ga mutane za ku mamaki. Ai na ɗauki mutane ba za su yi towa shekar tafiyar nan. Hankali na ya tashi. Ni da wannan abun na dawo, ina duwa kawai na aje mota ta, sai kawai na faɗi na yi ruku'i sujud, na yi ma Allah godiya. Ashe haka mutane ka san APC har yanzu. To amma idan kana iya ganin idan yaƙi ya taso, kace ba za ka tama mai yaƙin ba, kai kana ganin yaƙi ba zai shafe ka ba? Wanda yaƙi ne taso na malam, jirgin Annabi Nuhu ne, bismillahi murjiha wa mursiha wa inna rabbi lagafurur rahim. Jirgin Annabi Nuhu ne, in ka bari take baka, in kai kana cikin ma ka je kai ka maka ka ba.
Wani irin ɗamara kuka ɗaura wannan tafiya ta ku ta Nasiriya 2023 domin zagaye arewaci da kuma sauran sassan ƙasar nan ku tallata Malam Nasiru?
To shi mu ba tallata Malam Nasiru Raimi ba, godiya za mu je mu yi. Kaga dai na je Maiduguri, ki in kana ganin Facebook kana ga na je Maiduguri. Kaga na dawo na je Gombe, shanu biyu aka bani a Gombe. Sannan Yariman Yola, Yariman Gombe, saboda jin daɗi yake Allah ya bani ɗaya shi aure. Kaga na je Argungu, kaga na je Jigawa, kaga na je Taraba, kaga na je Yola, kaga na je Bauchi, kaga na je Jos. Ina faɗa maka, na dawo zan je Katsina yanzu in Allah ya saya da yanzu ana jira na Lagos. Lagos suna can sun buɗe office, suna jira na, suna sun sa hoton Najeriya suna ta jira na. Da me za mu nema? Su ta dinga guda 19 inda ban je ba, na san saura su ta guda uku inda ban je ba. Kuma da yadda Allah da ikon shi suka kira ma sun kama mu hoton kawai tafi, amma ba sanin rina bane, banda ƙoƙarin Malam Nasiru Rufa'i, banda hurjin Malam Nasiru Rufa'i, albarkacin Malam Nasiru Rufa'i ne na kaci. Duk inda na je sun ɗauke hotel, sun ɗauke komai, ko na je da kuɗin ba su biya, sai jira Allah nuna musu malam. Akwai ban fara zan faɗa maka ba, na je jihohi guda huɗu, ka ce Allah mu ba su aron malam ko da na wata guda ne, ko da na wata guda ne mu ba su aron malam. Na al'umma ne wallahi malam aka ba shi na wata guda, na rantse da Allah ba zai dawo jihar ba.
Za su riƙe shi.
Za su riƙe shi.
Za a iya cewa kun fara yi wa malam yaƙin neman zaɓe kenan?
Wai ina tambaye ka, idan Allah ya fito da mutumin shi sai ka mai yaƙin zaɓe? Ai malam ba magana ina cewa godiya muka zuwa suka kira mu da yaƙin zaɓe suka ce ku zaɓi malam, malam yayi kaza, malam kaza ne. To kafin mu je sun san wane ne malam ɗin.
A baya bayan nan Malam Nasiru, a wani hira da aka yi da shi da tashar BBC ta yi da shi, ya nuna cewa dole ne idan ana so a kawo ƙarshen matsalar tsaro sai an samu haɗin kan makwabtan jihohi da juna, an haɗa kai domin a yaƙi 'yan ta'adda.
Mun yi wannan magana da malam, Malam ya ce gwamnan Niger, in tuna maka, ya ce gwamnan Niger ya ba shi haɗin kai 100%. Saura gwamnoni nan kamar na zuwa Birnin Kebbi, zuwa Kano, zuwa Jigawa, zuwa Sokoto, zuwa Katsina, su suka ce wai za su zama ɗan ta'adda. Malam ya ce ba a zama da ɗan ta'adda. Kyau ɗan ta'adda in an kama shi a kashe, amma duk aka zama da shi ana ba shi kuɗi ga wata, yana ƙara ƙarfi ne, yana sai makamai. Gwamnonin suna ganin kamar irin mutanen nan ce. Sai ku duba hadisi da alƙur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin kafirai sai da aka yi alƙawari su suka zo su karya su, ya ce to balle waɗanga duk mutum zai zo same ka ya ƙwace dukiyar kai, kashe ka, ya yanka ka, to ko menene na kace kana son zaman lafiya da shi? Malam abin da ya faɗi kenan. Kuma gwamnan Niger ya ce shi ma ya ɗauki wannan, dole aka kama shi ma a kashe. Ne ma mu muna kan goyon bayan malam. Su ma ɗan gwamnoni yanzu sun gani, sun ga abin da malam ya hanga. Su ma yanzu ba zan faɗa maka lokacin mutum ya isa ya kusa, su ma sun ce za a dawo, za su haɗa kansu in Allah ya so yarda. To duk wanda aka kama, in Allah da hukuncin da malam ya ce haka za a yi mashi. Dan malam ya yi a bakin cida shine alƙali, shi nan da aka kama nan zai hukunci ci a je a kashe. Ya ce duk wanda aka kashe malam ya ce ya tashi alƙiyama kowane gwamnati Allah ya tambaye shi ya kai hukuncin nan, ya kai zanna da kowa. Ya ce tambayar ne ka tsoro tsoron Allah, kuma duk wanda ya zo zai kashe ka, malam ya ce Allah ya ce kashe ka, ya kashe ka. Shi ne dogara da wannan alƙur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya Allah, waɗanda sauran gwamnonin ka ba su ikon cewa shawar da malam shugaban ƙasar mu ya ba su na 2003, Allah ka ba su ikon. To yanzu bari ma in tsaya nan. Yanzu malam ya kawo wannan shawara, yana shugaban ƙasa sai ya shawara da wani gwamna? Tambayar ka ina yi.
A'a.
To idan malam ya zama shugaban kasa yanzu ga abin da ya kan billahi allazi la ilaha illa zan je Maiduguri, kila ya kan na samu yan Boko Haram sun tara hanya, aka ce ba abi, ga yan kato da goren kaurayen nan, nace wallahi sai na wuce. Ina zuwa na rantsa da wanda halicce na Allah, sai suka tare ni, suka ce kai ne garkuwa? Nace ne garkuwa. Mun baka, amma ka je ka faɗa ma malam, mu mun san wallahi alazim na ga maka, mu mun san doron da malam ya hau Boko Haram ta ƙare. Da haka za mu yi Boko Haram ɗinmu, wanda za mu ɗaure mu ɗaure, wanda za mu kashe mu kashe, amma na tabbatar da malam ya zama shugaban ƙasa, to mu gaba ɗaya san bisa mun batta, duk wani ta'adda ya ƙare. Da haka za mu yi abin da za mu samu kafin malam ya hau. Ina rantsuwa da wanda halice na Allah. Kuma ka tambaya ka ji, gwamnan Yobe ya sani, gwamnan Maiduguri zuwan nan ya sani. Sannan idan ka zo ka tambayi shugaban 'yan kasuwa na Bauchi ya sani, Adamu Sifika. Ina kiran duk wanda muka je tare su ne fakin suka yi. Akwai kanan matar gwamnan Ƙaura, koma baya a guje ban mota shi, suka je suka ce min in je in jawo mutane, kuma na je na sake dawowa na kwana, kuma na ɗauki mutane, kuma ko wuce muka shiga Maiduguri.
Yallaɓai, menene kiranka ga 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman duba da gashi ana ci gaba da wannan gudanar da katin zama ɗan jam'iyya?
To ni idan ka ce mi za ka ce menene kira na ga mutanen Najeriya? Mutane, saboda malam da ya zama shugaban ƙasa, ai ba mutanen APC kawai zai mulka ba. Kira za ka yi ya mutanen Najeriya, kira za ka yi musu. Ina kira ga mutanen Najeriya, ya Allah ya haɗa kanmu, ya Allah ya haɗa kanmu. In ya haɗa kanmu, kowa ya ta je yi kan. Wallahi zaman gada muka yi muna ganin kamar wasa, wallahi tallahi da shi za a yaƙe mu. Za ka tara ɗan kudu ɗan shekara 5, sai ka gan shi yana da katin ɗan ƙasa, sai ka gan shi yana da voter card. Sai ka samu mutum da gemun shi da hurhurar shi, wai bai taɓa sanin ma inda ana yi ba. Ina roƙon iyayenmu da kakanninmu da ƙannenmu da irin abokaina, kowa ya fita ya je yanki kati, kowa je ya ji in shi. Wallahi yaƙi na zuwa. Yaƙi ba sai da bindiga ba. Akwai yaƙin da za a cika da baki, akwai yaƙin da za a cika da hannu. Wanga yaƙi yaƙi ne na wannan rajista ɗin. Kowa ya je yayi, babu yaro babu babba, matan aure, ni har da matana da 'ya'yana duka na fita na yi da su. Allah ka ba kowa ikon ya tafi. Wanda bai san ma'anar wannan abun ba, delegate ɗin ga da ka sa muna wannan wahala, mutum kawai su ɗauko delegate. Wanga karan babu delegate, babu wani abu. Wannan abun shine Allah zai zartar mu akan shi. Kaga wani sabon mulki da aka ɗauko kafin shugaban mu ƙasar mu mu kai shi Bila nan a Sokorot, inda Buhari yana sauka ce ɗana ƙanina gashi, kai ma Allah taimake ka.
Ko kana da wani abin da za ka ƙara?
In za ka yi min tambaya, bismillah. Inda kamala ne da sahi mu kwana annan, in kun babu shi zai faɗa abin da ya kamata in faɗi, sai mu tashi.
Na.
To ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala, fatar da muka yi ma malam, fatar da muka yi zuwa kotu ɗin nan, ya Allah ka ba malam iko ya ansa. Dan ba yanzu wani malam ne bai ansa ba, Allah nan ne bai har yanzu bai kai wace. Allah nan muka roƙo.
Har yanzu bai amsa kiran ku kenan?
To ai yana nan, ai ribo nan, ai shugabanci adali bai san da ka ce ya malam adali ne. Da ba adali ba ne, kafin a kai shi kotu shi zai ce ana son neman shugaban ƙasa.
Ganin da muka yi, irin ayyukan da yake, irin lafazin da yake na jama'a, muka ga ya kamata malam mu yi hito takarar shugaban kasa. Da ya ce bayi da haka muka gaza kotu, kuma na imani kotu na mai adalci ne, chief judge na mai adalci ne. Malam ko yana so ko bai so, Allah muka roƙo, wurin Allah muka kai kukan shi. Ya Allah, kai ka ba da mulkin nan, wurin ka muka roƙo mulkin nan. Ya Allah, ka sa malam da gajeren wando da irin yar tagiyar na tana Siriya ya ce kai na asa zan yi takarar shugaban ƙasa. Haka muka fata wurin Allah. Malam, ka iya tunani ba kai ka zaɓi kanka ba. Mu 'yan Najeriya, 'yan Kaduna, 'yan jihar Kaduna suka zaɓe ka zama gwamna, kai ka zaɓi kanka ba. Idan kuma ka hito ka ce ba za ka yi takarar shugaban ƙasar nan ba, to na za mu yi maka zanga-zanga, mu ci aji mana gwamnan mu, don mutane suka zaɓe ka. Kana son ka kashe mu kenan. Mutunan ƙwarai, annabi ya ce duk wanda bai son shugabanci, annabi ya ce a jawo shi.
Ranka daɗe, wasu za su iya cewa kai ka taho daga Neja ka ci 'yan Kaduna da yaƙi kenan.
Ana magana Najeriya, kana magana 'yan Niger. Najeriya aka magana ko shugaban ƙasar mu.
Ma'ana wurin asasa wannan tafiya.
Kamance Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi daga Makka ya zo je Madina. Najeriya an hana kowa je faɗa abin da ya kaso ra'ayin shi. Yanzu ka ji zafin da nace maka na fito daga Niger, saboda kai ka fito daga Kafancan, ka ji zafi? To kai haƙuri, haka Allah shi da kayan shi. Ni na fito daga Niger, kuma dole ya kishi 'yan Kaduna, saboda dole aka samu ɗan Kaduna ya auren ɗan Niger, 'yan Niger yana auren, to ka mun zama 'yan uwa. Kai ba gwari ne iri na, ga irin kwalanka ne, kai ma ba gwari iri na ne. Da haka magana in kai ma ba ka can Kaduna, to kuma koma Niger gaba ɗaya, don na sa asalin 'yan Kafancan da 'yan Romi da 'yan yana duk gwarawa ne, asalin 'yan Niger ne, ba gori tsakaninmu. Amma in kai yanzu kai ka bar Niger ne ka dawo kai ma dan Kaduna ne, to muna tare da 'yan Kaduna, 'yan uwanmu ne, kannanmu ne, abokan zaman mu ne. Niger, Kaduna da ma duka ɗaya muke. Yanzu ba muna magana takarar gwamna ba ne, muna magana takarar shugabancin ƙasar Najeriya. Da haka mu na kowa ne, ba magana kai ka yanzu to Kaduna za mu yi kamfen ne gaba ɗaya. Ya Allah, ya Allah, ga malam na a hannunka, ya Allah ka tsare shi, ya Allah ka kare malam, ya Allah kai ka ba da mulkin nan, ya Allah ka ba malam mulkin nan cikin sauƙi. Ya Allah in ka ba shi, ya Allah ba mu dubara ba mu da tsimi, ya Allah ka taimake mu ga wannan mulki. Ya Allah, waɗanda bala'o'i da muka fama da shi, ya Allah muna roƙonka, ya Allah bayan ka muke, mun tuba mun yi laifi, ya Allah ka yi mana, ka mana sauƙi. Allah ina roƙonka, ya Allah, Allah ina roƙonka, ya Allah, inda rayuwata in babu rayuwata, ya Allah ina roƙonka, ya Allah malam Allah ka ba sauƙin mulkin na cikin shugabancin ƙasa. Don wanga mulki ba mu sani ba, ko ni ko kai ko malam, ba wanda sai zai kai wannan lokaci. Amma fata alheri muka ma malam, fata alheri muka ma 'yan arewa, fata alheri muka ma 'yan jihar Kaduna, fata alheri muka ma 'yan Najeriya da duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.